Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a cikin sabon shiri. Sabo saboda wannan shirin a cikin leda muka ɓare shi, saboda wato za ku gane daga zaune, kuma gashi an bani ikon saka hula ta yau, an ce in sake, wato babu wani matsala, saboda yau shiri ne na musamman, saboda yau fa zan sa ido. Da ina koma gefe ɗaya in cillo ku ga alƙalai, yau na ce yau ni ma da ni za a yi, shi isa na zo na samu waje na zauna daram. Amma dai kafin in ƙara ɗorawa, zan tana muku sunana Saifullahi Ibrahim, wanda aka fi sani da Dr. Pure, a cikin shirin Microphone Champion zango na ɗaya, shirin da Haske 247 ke kawo muku tare da haɗin gwiwar Hijira TV, Cry Music da kuma manhajar Sauti da kuma Zumunci. Yanzu kuma nima zan ɗanɗana zumuncin, wato in bawa alƙalai dama su yi magana. Ga duk gemunsa sai sheƙi yake, ni kuma ba gemu, amma dai masu gemu, bismillah.
Lallai kawai.
Ka zo da lauje ka zo kenan.
A gaskiya kan laujen ma wanda ba a gani ba, ba a san iyakarsa ba. To, a masu kallon mu, salamu alaikum. Sunana El Yakub Ismail Ibrahim, wanda aka fi sani da Ricky Ultra, mawaƙi kuma mai nazari akan harkokin da ya shafi hip hop da ma sauransu.
Ni sunana Mr. Dimage, mai ɗaukan hoto, ba da umarni kuma gaba daidai haka. Kun dai sani, kun dai sani.
A ce kuma Kai ma masanin ne ai.
Eh, masani ne. Kun dai sani.
To, gare ka Dr. Fiyoto.
Ai ba sai ka ce gare ne ba, ya nan ba a zaune.
Allah, ido na ganin ido ko?
Gani ga ka.
Kar gaskiya ka.
Me koro ka farin ɗakin ka ne?
Me koro daga farin ɗaki? Ai wannan ba farin ɗaki ba, ba farin duniya za ka ce.
Allah ko gaskiya.
Ai duniya ce guda wannan nan wajen.
Me koro ka farin duniya?
Ba corona aka yi ba, cewa ne yau zan ɗanɗana sa ido, ba ɗan sa ido ba ne ba ni, amma dai zan ɗanɗana.
Allah.
Ɗana ka gan mu.
Eh, zan ɗanɗana.
To gaskiya kam yau dai za a yi da kai kenan.
Yau da ni za a yi, saboda yau wato shirin zai ɗau wani salo na daban wanda bai saba ba, kuma ba wai canja salon shirin za mu yi ba, amma dai aski an yi zo gaban goshi, an kuma kiɗa ya canja, dole Rawa ma ya canza.
rawa ya canza.
To kiɗan ya kusan canjawa.
Allah ko. Lallai, sai ka fara taku kawai.
A gashi nan ko ina ɗanɗanawa.
Lallai kam, ka san ko darajar gemu ma ba za mu yi ba.
A'a, masu kallo, ya ci abinci. Ya taɓa ni, ya latsa ni, ni ma kuma ku kwantar da hankalin zan rama.
To, ba komai.
Wato a cikin shirin yau, kafin mu je waiwaye adon tafiya, za mu fara da wato bayan Allah da suka yi iya bakin ƙoƙarinsu suka turo wato da baitukansu a Instagram, wato a hashtag nan namu na MC Sauti 2020. Gaskiya muka ce za mu fara da su don saboda mu girmama su, saboda sun isa bisa ƙoƙarin da suka yi. Mutane da dama mun ba ku dama ga kunan, amma dai saboda tsoro ne wasu, fargaba ne wasu, kasawa ne wasu, dole Mr. Dame, dole mu cika baki ba, saboda yaran nan sun yi ƙoƙari.
A sun yi ƙoƙari gaskiya.
Kuma wai kuma za mu musu uzuri, ba su san ba sa jin labari.
A to ai su kwantar da hankalin su tunda Wato da akwai fa abubuwa a gaba.
Akwai wanda ba sa bibiyan shirin. Gaskiya.
So wanda ma kuma wato sani ne ba ku yi ba, shi yasa ba ku shigo ba, to ku kwantar da hankalinku, uwa tsamma a randa. Insha Allahu muna yin gaba a cikin shirin nan, za mu duba yiwuwar ƙara ba da dama.
Za ya ba da le.
Amma fa ba alƙawari na yi ba fa, saboda kun san ni na alƙawari ina cikawa.
Gaskiya.
So yanzu wato mun zauna mun tattauna a tsakaninmu, muka ga za mu dawo tun daga mawaƙi na farko da ya fara turo da wato baitinsa har zuwa kuma na ƙarshe. An ya so bayan kun kalla, za mu tsamo guda ɗaya
Gwarzo a cikin su gaba ɗaya.
Shi ma kuma ya shigo cikin dangi na Microphone Champion.
Sosai ma kuwa.
Za mu ba shi biza.
Shi ne zai zama first, ok, shi ne zai shiga second winner ma.
Yes.
Tunda akwai mutane dai da suka fara Sun faɗo already second round. Tun ma ba ya announcing result ba.
Result ba, gaskiya kam akwai su.
Sosai ma kuwa.
Sun faɗo second round.
Gaskiya kam.
To, yanzu dai za mu je mu ga bidiyon. An muka dawo, to kun ji ragowar. Kar ku motsa.
Yo, peace and unity. 60 years of independence and we are celebrating. Struggles through some hard times and we still meditating. We thought we elevating, but we are disintegrating. So many bunch of youths, no job, living life in the street, wilding out with the thugs. Before you know, they chased by the cops all day. In ka duba system ɗin da ke gudana a Najeriya, titina babu kyau, ba wuta, muna ta magiya, amma a haka dai muke ta rayuwa da dagiya. To yanzu rayuwa duk ta yi wahala, ko ina ka je kowa yana ta fargaba. Harkar ƙasar mu ai dole sai da addu'a. Za mu haɗa kai 'yan ƙasa, dukkan al'umma. Ya Allah, ka kai mu lokacin da za mu huta, a bi ka'idojin ƙasa domin a tsaida doka. In an ci zarafin wani a tsaya don a duba, ai rayuwa ba za ta yi daɗi ba in ana cuta. Wherever you are, just raise your drink for a toast. We the giant of Africa and already on the throne. What we need is commitment, discipline and understanding. The fact that we must unite and never get divided. Life get tough when you're going through an agony. That's why we always gonna be there for our family. We must change and get rid of our corrupted minds. If you don't wanna be a part of it, then step aside. Cause negativity we ended up ruining a life. More grace to my nation, that's why we grinding all day for better generation. Yo, peace and positivity to all Nigerians. It's MJ Badawasi.
Domin sauraron waƙoƙi ko shirye-shirye, ku saukar da manhajar Sauti a kan Google Play. Ko kuma sauti.haske247.com. Sunana Magdalene Adamu.
Bai san ya zai da rayuwarsa ba. Bai san ya zai fahimtar da iyayensa larurarsa da damuwarsa.
Sauti nake saurara a koyaushe.
Mata na yi kira gunka, musamman 'yan arewa, kar da mu yarda a bar mu a baya.
Barkanku da dawowa cikin shirin Microphone Champion zango na ɗaya tare da masu gemu da ni Dr. Pure. Inda
Karama kenan.
Na rama. Dama na faɗa muku masu kallo sai na rama.
Shi kenan. Ba komai.
Carry on, carry on, carry on.
Wato kun ga bayan Allah da suka turo da baitukansu, kuma gaskiya ko ni dai daga gare ni Dr. Pure, da dai ni ba alkali ba ne ba, jinjina.
Jinjina.
Allah ya ƙara basira, kuma da fatan kuma masu kallo za ku bibiye su, wato ku ci gaba da ba su support saboda sun zama 'yan uwa a yanzu haka. Amma dai da akwai mutum ɗaya wanda ina tabbatar yana zaune yana tunanin, ni kuma nawa fa, ya ba aka zara nawa, me ya faru mutanen nan? Ko bara dai in miƙa ku ga alƙalai, su za su yi muku ƙarin bayani.
To, A taƙaice, ka san kai ne zan iya cewa likitan Salo, yawwa.
Eh to. Salo. To, a bisa salon da wannan bawan Allah ya ɗauka, sai sa muka ce to kafin dai masu kallo su ji wakansa, mu fara yin fashin baki da fashin fari
Kwarai da gaske.
akan wannan wakan nasa.
Na'am.
Ka sa bai sana ɗin jin da na ce fashin fari, ka san Hausa sai ka je ka faɗa abu kana tunani ai burgewa kai.
Bai Burge ka sai ga ashe kwafsa ma kai.
Eh.
Gaskiya kam da wannan kuwa.
Sai sa na ɗan ja birki in akwai wanda zai ɗan fassara mana.
In ma laifi kai to shi kenan. Ko shi ka san shi dan adam ajizi ne.
Eh.
Yawwa, so kurakurai dai a koda yaushe dama za ka iya A dole ne dama ai.
Muna tare da shi, abokin tafiya ne. So shi salon da ya ɗauka, hayya, ai in gaya ma, ai wanda ma suke cikin Microphone Champion ɗin zunzurutu ma so su je su ɗora damara a next round.
Na'am. Gaskiya kam.
Saboda gaskiya gayan nan da tukunya da kayan miya
Da murhun ma baki ɗaya.
Da murhu da komi da shi ya shigo.
Ga barkono yaji kenan.
Lallai kam.
Ayya.
Yaji yaji.
Ya yaji kenan.
Yayi yaji.
Da za so a salo dai ta guri na salo ya shigo da salon da ya nuna shi hip hop artist ne. Sorry fa masu R&B, kar ku ce wai wannan shirin. Dama an ce abu, an ce Microphone Champion, ana nufin harkan da ya shafi hip hop ne.
Hip hop ne yawanci.
Amma dan R&B ya shigo ya nuna isa ne. Amma kuma kowa ya shigo ma ya ci rabon kalamai muke duba, ba wai ainihin Zubin hip hop ɗin
Tunda mu ma a jerin mu ai muna da ɗan R&B.
Hip hop.
60 years together.
To.
I love my lover
Kan ka sa shi fa ya fara tsuma a tun yanzu ai ka
So gaskiya a gani na salo gayan nan ya buga harkan, kuma gaskiya da shi za a dama.
Gaskiya kam. To ni zan iya cewa ta ɓangare na, ni abin da yawanci nake la'akari da shi dama shine kalamai yawanci da kuma zubin da kuma irin salo duk gabaki ɗaya. To zan iya cewa ta ɓangaren kalmominsa, zan iya cewa waƙar ma gaba ɗaya ta wata fuskar ma ya zo da shi gabaki ɗaya, tunda mu da muka fito da topic din muka ce Naija at 60 together, ko ba haka ba? To shi da ya tashi kuma sai ya to mana ma da labarin tukunna ma 'yancin kan ma, ya aka yi aka samu 'yanci Tun daga farko.
'Yancin ma.
Shi sai ya koma tushe ma ga baki ɗaya, ya fara fitowa da labarin 'yancin ya ma
Lokacin da aka ƙwace 'yancin ma kenan. Lokacin da aka ƙwace 'yancin kafin kuma mu dawo mu karɓi kayan mu.
aka zo. To ka gane ai, to shine ya zo ya ta fito. To ni wannan abin ne ma ya burge ni, tunda dan adam yanzu ko da ma ya ne, to yawanci ya kamata a ce mutum yana dan koma yana ɗan duba asalinsa tukunna, domin wannan asalin da zai waiwaya ya dan duba shine ma zai iya sanin to ina ma ya dira ma a cikin rayuwarsa gabaki ɗaya. To shi kuma zan iya cewa wannan mawaƙin ko artist din zan iya faɗi, shi kuma sai ya waiwaye can baya, ya fara duba irin gwagwarmayar da shi bakar fata ma yake ta fama da shi tukunna, tun lokacin da ake sai da bayi har aka zo bayan abin ya ishe su ga baki ɗaya, irin sarƙar da ake sa musu a hannu da gafuna, har da irin ma a dasa musu baki da kwado da makamancin haka, a dinga zane su, har ma ya kai ga ma idan ma aka tashi ɗaukan su, wato bayan daga wani nahiyar zuwa wata nahiyar ma, idan suka mutu alal misali a jefar da su a cikin kogi da makamancin haka, duk irin wannan labaran gabaki ɗaya.
Akwai wani kalma da ya amfani da shi, ya ce wai in jirgin ma ya yi nauyi, dan adam ake jefarwa,
yau nauyi ma ake jefarwa ba a karkasa 'yan adam kawai za a ɗan yi balance da su, ka gane? To irin waɗannan abubuwan sai ya burge ni sosai, sai na ce a gaskiya wannan fa ya je ya tuno, ya tuna mana da baya sosai, har ya zo ya kai lokacin da ma abin ya ishi ma baka fata, aka ce to bara a fara neman yanci. To kuma wannan yancin ma da ya kawo ma har da Najeriya ma a ciki, suka ga cewa fa gaskiya ya kamata fa a ce ma ƙasan ma ta samu yancin kai. To gaskiya ni wannan abin ya matuƙa burge ni, tunda abu ne wanda zan iya cewa to a sauran mawaƙan da muke ta duduba ba wanda ma ya fito da irin wannan salon gaba ɗaya. To zan iya cewa gaskiya ya burge ni matukan ƙwarai da gaske da irin wannan tarihin da ya dan tuno mana da shi, kuma ya ƙara wayar mana da kai akan al'amarin ma gabaki ɗaya.
Sosai. To kun ji dai wato sharhin alƙalai, amma dai kakku ce muna ja muku aji, bara dai mu saka kuma ku gani.
Kuma su saurara.
Kwari ya kai ne. Ku kulawa, wani sako nake so in turawa, juyawa, ku do flashback to those olden hours. That is when we talk of bitterness and little bisawa. Shin wai kuna tunawa ko dai kun manta ne? Tunanin faman da suka sha wai ya kwanta ne? Tozartin da suka sha wai akwai kamanta ne? Sun rayu tun mulkin Turawa na da ranta ne? To ai akan ta ne nake batuna. An sa su a layi a matsayin bayi, ga gungume bisa kafadarsu suna layi, ga duka, ga yunwa, ga kuka, amma duk da haka an yi musu da baibayi. Sun haye tsaunuka overseas da raunuka, in suka mutu sai ai watan dawa karnuka, in ka ga zago sai a barka da kamfanka, a wuce cikin dare na mun daji su far maka. Haka za a sa su cikin jirgin ruwa bako, in nauyi yayyawa mutum fa za a jefo, da saukar su sai gona su girbi sabo, dan kar su ci a bula lebe a datse da kwado. Sun ci bakar wuya. Sannan ne wasu jarumai suka yi nazarin cewa su fito gwagwarmaya, hakansu suka fito babu nuna jan wuyanci, suka karɓi yanci, independence. Now we need to form, no more superintendence. The first day of 1960s October to date, Nigeria at 60 together.
Barkanku da dawowa. Kun ji Prince A, wato wanda shine gwarzonmu a cikin bonus round da muka bayar a cikin round 2 nan, kuma insha Allahu ya shigo dangi na Microphone Champion da shi za a dama a round 3, wato round na gaba kenan. Da fatan dai wato kuna nishadantuwa da shirin nan, kuma in yanzu kuka kama tashar to samu waje ku zauna. Ina so in tana muku kuna kallon shirin Microphone Champion Zango na ɗaya. Kar ku je ko ina, in muka dawo za mu yi waiwaye adon tafiya. Alƙali, ya kake kallo na ne? Naga ina magana ka ƙura min ido ne. Ya ko da magana ne a'a.
Waiwaye.
Adon tafiya.
Adon tafiya.
To, bara mu tafi hutun rabin gani na ya ƙura min ido ne, ina kallon ta gefe na, masu kallo ga laifi na. Eh, to za mu tafi an sha Allahu, in muka dawo za mu je mu ga mawaƙanmu na satin da ya wuce, mu ji kuma alƙalai me za su ce game da baitukansu. Kar ku motsa.
Sannu da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzu nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar magana. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Da cewa ne yanzu ba zan je.
Nisu mu fi dole farin ciki, yau shekara 60 kenan da karɓar yancin yan ƙasar mu Najeriya gidanmu, dole in kishin ƙasar mu. Duk da dai lokacin da aka karɓi yanci ina yaro kankani ba. Basin ya baba yake fita ya hustle ya nemo abin da za mu sa cikin mu ba. Amma na ji tawili da tafiyo Tafawa Balewa, an ce yayi ƙoƙari a zahiri, tunda shi ya karɓi yancin Najeriya lokacin tana gararin garari kamar wani katon almajiri. Kai Tafawa Balewa, na ce a gaishe ka, ka yi ƙoƙari ga mu yan Afirka, arzikin ka samu tasula ka muka riƙa, muka kakari talaukin yancin Afirka. Allah sarki, da tuni yanzu mun halaka, tunda da gaskiya baya ba mu da waraka. Kai ta yi, kai ta yin abu ya ƙi haɓaka. Allah sarki talakawa mu mu yan arewa, manyan kasan mu da muke ta zagi, wallahi bai dace mu ba. Ya kamata mu gane mu rage, sai mu daina yi dan bai cancance mu ba. Haka muka yi manyan kasan mu ka ji dare da rana sai zagin su ake ta yi. Muna so mu ga daidai malam, sai mun gyara. Muna so mu ga daidai malam, sai mun gyara. Sai mun gyara. Amma ina kishin Najeriya yin arewa, Miss Mabe.
To, kun ji wato Mr. Mabi ne ko Mr. Mobi? To, sai ya man afuwa an ban faɗi sunan daidai ba, amma dai ni ba zan ce komai ba, zan miƙa ku ga alƙalai don mu ji me za su ce.
Ok, to shi Mr. Mubi, mun ji waƙar tasa, kuma cikin waƙar yawanci dama ni kalamai nake yawanci duba. Zan iya cewa a cikin kalamansa ya ɗan to mana da tarihin yadda Najeriya ta samu 'yancin kai, duba da cewa mutumin da ya zamto prime minister na farko a wannan lokacin, kuma da shi aka je aka karɓa mulkin kan a wannan lokacin, shine Tafawa Balewa. To kuma ba shi kaɗai ba, domin shi ma artist ɗin ma ya kamata shi ma ya ƙara bincike da yawa sosai akan irin waɗannan abubuwan, domin mutane zan cewa kusan mutane uku ne zuwa huɗu waɗanda suka je suka nemi 'yancin kan a wannan lokacin. Akwai shi a Sir Abubakar Tafawa Balewa, akwai Nnamdi Azikiwe, akwai kuma Obafemi Awolowo, sannan kuma akwai Sardauna shi karan kansa. To su mutane huɗun ne dama da suka je gaban, zan iya cewa wato sarauniyar Ingila a wannan lokacin domin su nemi wannan 'yancin kan. To ya ɗan dudduba kuma yake irin godiyar da shi, wato ba shi kaɗai dama ba, amma irin godiya yake miƙa ga Tafawa Balewa irin ƙoƙarin da ya yi har ya ga cewa Najeriya ta samu 'yancin kai. Sannan kuma daga nan kuma sai ya yi magana, kuma abin da ya ƙara burge ni shine yake magana cewa wato al'umma su dinga wato addu'a ga shugabanninmu, ba wai a dinga zagin su ba. Kuma a koda yaushe kuma abu ne mai kyau.
Mun san cewa kullum mutane akan samu kuskure, alal misali daga gwamnati na kaza da kaza da kaza, domin su ma ƙoƙari suke su ga cewa sun faranta wato rayuwar al'umma ga baki ɗaya, amma abubuwa ya musu yawa ne. To wani sa'in ya kamata a dinga wato ƙoƙari ana musu addu'o'i, ba wai a dinga zagin su ba. To kaga kira ne mai kyau wanda ya yi sosai. Sannan kuma inda daga ƙarshe akwai baitin guda ɗaya da yake magana irin ya kamata mu dinga gyarawa. Yawa, duk muna duba abubuwa muna gyarawa domin mu ga cewa mun samu ci gaba a cikin al'amurorinmu gaba ɗaya. To gaskiya kan duba da wannan topic ɗin da muka kawo na Naija at 60 ɗin, to zan iya cewa ya ɗan taɓa abubuwan da ya shafi rayuwarmu gabaki ɗaya a cikin wannan shekaru 60 ɗin da aka yi. So gaskiya kan zan iya cewa ya burge ni sosai, kuma da irin salon muryar da ya to da shi, to kana jin ma wannan salon muryarsa ma, to za ka ji cewa fa eh tabbas da izza ne da kuma irin wannan murya ne na rappers ɗin wanda ake buƙata da shi ya zo a cikin wannan shirin. Ban san kuma ƙarin da likitan salo zai zo da shi ba.
To gaskiya bisa salon da ya zo da shi, salon gaskiya yadda ka faɗi, muryarsa ya zo da izza. You understand? Kuma izzan kuma shi ake so.
Ake so.
You understand? Ya zo da izza, ya zo da control, ya zo da command.
Command sosai ma kuwa.
You understand? Kuma aka yi biyo da abin, kuma gaskiya ya burge ni matuka.
To, kun ji wato sharhin alkalai akan Mr. Mubi. Yanzu kuma za mu tafi ga abokin karawarsa Idrisa Shatan Hip Hop don saboda mu ji shi ma da me ya zo, kuma mu ji abin da alkalai za su ce akan baitinsa.
Idrisa Music, Nigeria 60 together. Microphone champion 2020. Nigeria 60 together. Let's come together so that things could be better. I pray. Yanda muka bata za mu gyara mu ci gaba, yanda naira za ta da dala. Amma fa it begins with you. We need to see a better picture when we look at you. Muna da laifi, shugabanni na da nasu. Addu'a za mu dinga yi mu daina zagin su. Nigeria can become a place where dreams come true. Da ɗan ƙasa na gari ake ƙasa ta gari. Shi yasa nake kira mu dinga yin nazari. Mu kishin ƙasar mu kan mu zama ɓata gari. The land is green, I put on my green, my green. Let's come together so we can be win, win, win. Let's pledge to our country, Nigeria. No matter where we go, we still Nigerians. Yeah, microphone champion 2020. Shout out to Haske247.com.
Alright, bisa salon da Idrisa ya ɗauka, ya amfani da salo sosai, amma bai taking advantage ɗin kiɗan ba over. Ka gane, saboda kamar ba shi da kalamai da yawa da zai faɗa, abin da na hango kenan, amma tun da ni likitan salo ne, na so salon da ya ɗauka. Flow ɗin raps ɗin ya nuna shi ma hip hop artist ne. Ya is comfortable on the beat. You understand? Wato kiɗan bai mai wahala ba, ya yi rawan sa yadda yake so, ya sa Turanci, ya sa Hausa, amma baka gane ma ya yi Ingausa ba. You understand? Baka fahimce, baka ma san ya sauka daga seti ba. Kamar yadda muka samu a wasu jaruman mu a baya, in su koma Turanci zaka gane abu ya faru. In sun dawo Hausa kuma zaka gane abu ya faru. To wannan shi kuma ya yi killing beat ɗin yadda ya kamata. Ya burge ni matuƙa.
To zan iya cewa bisa ga salon waƙar yadda ya ɗauke ta, tunda shi hip hop artist ne shi Idrisa ɗin, zan ce gaskiya ya matuƙar ƙoƙari sosai akan wannan bin kiɗan ma gaba ɗaya, kuma sannan dama da harshe biyu ya amfani da shi wajen mika saƙonsa, wato da harshen Hausa da kuma harshen Turanci. Kuma yanda yake ɗan waiwayawa ya sauka daga harshen Hausan ya koma Turancin kuma ya dawo, to zan cewa gaba ɗaya ya nuna cewa fa gaskiya ƙwararre ne bisa ga amfani da waɗannan harsunan. To sannan kuma a bisa ga kalaman da ya amfani da su, tunda yawanci dama ina so in saurara in ji to wani irin sako ma shi artist din ya zo da shi. To sai ya yi magana akan cewa fa gaskiya ya kamata a yawanci artist din ya zo da shi. To sai ya yi magana akan cewa fa gaskiya ya kamata a yawanci abubuwan da ke faruwa, idan mai kyau ne ko mara kyau, to gaskiya laifin ya rage ga mu da kuma shugabanni. Saboda haka a taƙaice bisa zan iya cewa yana nuna alamun cewa ya kamata wato shugabanni da kuma talakawa al'umma gabaki ɗaya kamar su haɗa kai da juna ne domin su ga cewa An samu ci gaban gabaki ɗaya domin abubuwa su motsa sosai. Sannan kuwa kuma ya yi magana akan irin kishin ƙasarsa, shi yana kishin ƙasarsa, kuma a cikin kishin ƙasar ma da yake shi burinsa ma so yake ga cewa naira ma ta fi dala alal misali a nan gaba. To kaga wannan abu gaskiya zan iya cewa
Based on history, tarihi da aka ce.
Bisa tarihi kenan.
Akwai lokacin da daidai dala take da
Da daidai da naira a wannan lokacin. Ina ji ko lokacin marigayi a wannan, ina ji Murtala Muhammad ne. Wannan lokacin naira ɗaya daidai ne ma da dala ɗaya a wannan lokacin. Amma yanzu kuma za a ga cewa
Naira ma ya fi dala
daraja ma a wannan lokacin ma. To tunda zan iya cewa bisa wannan lokacin kusan lokacin da aka fara haƙa mai a Najeriya, to shi yasa naira ma zan iya cewa ta ɗan yi daraja sosai a idon duniya a wannan lokacin ne. To kaga wannan abu ne gaskiya mai kyau. Kuma sannan kuma ya yi kira ga duniya, abin da gaba ɗaya 'yan Najeriya a rungumi juna, a samu zaman lafiya domin a ga cewa an samu ci gaba nan gaba. To zan iya cewa gaskiya saƙon da ya zo da shi ya yi ƙoƙari sosai bisa ga wannan tafarkin da muke duba, tunda maudu'in dama da muke duba har yanzu shine Naija at 60. Wannan topic din is very very important. Duk abin da artist zai zo da shi, to idan fa ka zo da salonka kuma baka nuna abin da ya shafi wannan Naija at 60 din ba, to gaskiya za mu iya cewa duk abin da zaka ma yi kawai dai kayi bisa ga naka wannan din ne.
Alƙalai akan wato gwabzawar da aka yi tsakanin Idrisa Shatan Hip Hop da kuma Mr. Mubi. Za mu ɗan tafi hutun mitsitsin lokaci, muna dawowa kuma za ku ji su waye za su biyo baya.
Domin sauraron waƙoƙi ko shirye-shirye, ku saukar da manhajan Sauti a kan Google Play ko kuma sauti.haske247.com. Sunana Magdalene Adamu.
Bai san ya zai da rayuwarsa ba. Bai san ya zai fahimtar da iyayensa larurarsa da damuwarsa.
Sauti nake saurara a koyaushe.
Mata na yi kira gunka, musamman 'yan arewa, kar da mu yarda a bar mu a baya.
It is your boy Aboki El Muaz, Aran Mancha Sunepa. I pledge Nigeria, my country, at 60 independence. Oluwa, Oluwa, we need the help, oh, we need the help, oh, we need the help, oh. Oluwa, Oluwa, we need the help, oh, we need the help, oh, we need the help, oh. Alhamdulillah, na just go better. Wakilin arewaci ne, I'm going better. Big shout out to Nigeria, I respect her. Ta riƙe ni, ta yaye ni har na zam rapper. Na zam master, na fi ƙarfin hater. Nigeria ƙasata, number one Africa. 60 years don pass without change. Haba leaders, wahala o, make una change. Amma cikin ƙasata har gobe babu canji. We dey suffer, butula yake butulci. Nigeria my best, border close, prostitution, mata na karuwanci, kidnappers fuck off, kama mu suke yi, unemployment a ƙasa ta babu aiki. Big shout out to legendaries, I respect you. Tafawa Balewa, Sani Abacha, Murtala Muhammad, Aminu Kano, Usman Bin Fodio, Ahmadu Bello, Obafemi Awolowo, Nnamdi Azikiwe, Hali Hali. Our problem dey settle soon in God name. Amen. Kidnapping, bad economy, bad education, COVID-19 pandemic, insecurity, corruption, unemployment, university system, crime and terrorists, rape, Arewa Emirates.
To, salo da ya ɗauka. As per hip hop artist, yes, kowa yana salonsa kuma akwai guraren da ya is very comfortable akan beat, akwai guraren kuma da ya sauka akan beat ma. Sometimes kuma shawara ga mawaka generally, akwai wasu kalaman kana so ka amfani da su, ya bi rhymes ɗinka amma ya kasa a kiɗa, ka hakura da wannan kalaman, ka nemo alternative. Sai sa sometime a waƙa sai ka gan ka ɗauko kalma baka karasa shi ba ko ka fara daga tsakiya, amma yadda ka duro shi Mai sauraron ka shine zai cika ma sauran.
Sauran.
Saboda kiɗan ne baka dama ka yi aka. Ka gane? Kiɗan ya baka dama ka ɗan yi wasu dabaru. You understand? Saboda me? In ka ɗauko shi yadda kake so a kalaman, to akwai za ka ringa struggling da yadda za ka faɗa. So shi yasa kuma a wannan waƙar ya ɗauko gurare da kyau, amma gurare kuma ya ɗan sauka, ya ɗan sa ina ta me ke cewa ne ya yi faɗa haka.
Sai ya sauka.
You understand? Kuma in kai rapper ne, ka kura da ƙoƙarin yin waƙa, kai ka bar wa waƙa zuwa masu waƙa, kai kuma ka zo na kan rap ɗinka yafi.
To, zan iya cewa ni kuma abin da zan ƙara a kai, bisa ga yadda ya zo da salonsa, wato El Mu'az, zan iya cewa daga farko ya fara irin da nuna irin watakila ƙasar tana kuka. To wato ka san kusan wato akwai matsala kenan, wato kamar jinjiri kuka yake, to shine yake fita yake ya dan fito da wannan, zan iya cewa kuncin da ƙasar ke ciki. To sannan daga gaba zan iya cewa sai ya fara lissafo irin matsalolin da ƙasar take ta fama tun independent. Amma inda ya dan burge ni shine inda yake maganar cewa yana alfahari da ƙasarsa, ganin cewa an haife shi kuma ya taso har gashi ma ya zama rapper kuma yana da haters. To kaga wannan da na ji daɗin wannan salon da ya ɗan ɗauka ɗin. Sannan kuma sai ya zo kuma daga gaba sai ya zo yake fara yake faɗin irin matsalolin da ƙasar take ta fama da shi, kamar irin alal misali irin su kidnapping, wato su karuwanci, su alal misali da COVID-19 ma da ake fama da shi. Sannan kuma irin makarantu kusan babu gaba ɗaya ma cikin yajin aiki ake ciki, musamman ma irin su universities da dai hakan nan da ya yi ta lissafo dai matsalolin dai da dama.
To educational system. Yeah.
Sannan kuma sai zo kuma yana miƙa jinjinarsa kuma ga waɗanda suka ɗan ba da gudunmuwar wa ƙasar, har yake kiran sunaye ma irin su Tafawa Balewa, su Sani Abacha, su Usman bin Fodio da kuma sauransu hakan nan dai.
General Sani Abacha.
To zan iya cewa ya taɓo abubuwa dai da dama dai sosai, duba da cewa duk abubuwan da ya tattaɓa a bisa tarihi duk gaba ɗaya kam zan iya cewa ba wanda bai san da irin waɗannan abubuwan ba.
Ya shafi Niger 60.
Ya shafi Naija at 60 ɗin gaba ɗaya, tunda har yanzu dai cewa muke muna tafarkin wannan Naija at 60 ɗin ne shine asalin maudu'in mu. To zan iya cewa gaskiya El Mu'az ya yi ƙoƙari sosai, sai dai ko dama wurin salo ne zan iya cewa akwai abubuwan da yawanci yana ta gwagwarmaya da shi da kiɗar sai ta ɗan sauka, shi kuma sai ya ɗan yi nan shi ma haka nan. To inda ya yi ta samun matsala kenan dama.
Ai most of the time ina faɗa wai in sun samu irin su ma sun samu horo.
Horo tabbas na san za su yi ƙoƙari, kuma tunda free kusan freestyle ya yi, to zan iya cewa dai ya yi ƙoƙari gaskiya da irin abin da ya to mana da shi.
Kai, Mr. Rizzi, kana jin ƙasarmu ta samu yanci? Abba malam, ina muke da wani yanci? Bara ka ji abin da ke faruwa. Dole na faɗa kuma dole na jaddada. Akan ƙasa ta Najeriya dole na faɗa. Muna da arziki amma muna ta yin faɗa. Abin na damuna suka ce Fadi Don Dada. Naija muna da arziki kala-kala. Amma har yanzu talaka na shan wahala. Noma, kiwo, duk muna yin su ne don mu samu kwandala. Su kuwa suna can suna hutawa cikin bila. Ka san mutum nawa suka kwana ba su ci ba? Da Allah shugabanni mu daure mu duba. Najeriya kin zama uwa kin zama uba. Amma har yanzu talaka na kuka da gaba. Wai dan Allah yaushe talaka ne za ya huta? A shekara 60 da samu yankin ƙasa ta, amma har yanzu talaka me ya fuskanta? Me ya fuskanta? Wasu ji suke da za su mutu masu huta. Allah ji kan shugabannin da sun gabata. Abubakar Tafawa shi ma ya saya. Yana so mu ci gaba ga kuma ya saya. Mu ma muna da namu laifin, kowa ya saya. Mu daina zagin shugaba, mu masa addu'a. Ilimin technology an bar mu a baya. Yaro yana fara kere-kere a kashe shi. Babu kwanciyar hankali kuma babu koshi. Hankali ya tashi, ta yaya za mu yi kishi? Ku ne kuka kulla, ku ne za ku warware shi. Haka shine ake zancen muna da yanci. Wa ka sani wa ya san ka shine yanci. Shine yanci. Da Allah shugabanni a mana adalci. Allah ka taimaki ƙasa ta Najeriya.
Ya dunkulo su.
Gaskiya kam.
No, cikin maganganun ma da yayi, akwai wani bidiyo ma da na gani a social media, wani yana kuka wai gwamnatin jihar sa ya taimaka mai saboda ya taɓa haɗuwa da shi, ya nuna mai kere-keren da ya yi, har ma makarantun jami'o'i da dama sun ce gaskiya ya yi ƙoƙari, support yake nema, amma sai da aka ba shi shawara aka ce wa ka sani a gwamnatance da zai iya ma hanya.
Na'am.
Ikon Allah.
Duk da ma ya samu gwamna ɗin face to face once, ya yi mai bayani, ka gane? So cikin kalaman ya iya wannan kawai sai na tuna da wannan post ɗin na social media.
Da wannan post ɗin. Eh, gaskiya kam. Dan na ji wannan labarin ma ya faru ne a zahirance, inda ma har aka ce sanda ya hau hasumiya, ina ji ko na gidan rediyo ne ko makamancin haka, ya so ma ya faɗi, da ƙyar aka da yi dabaru dai har ma ya sauka ya ɗan tsira da rayuwarsa. To zan iya cewa gaskiya wannan artist ɗin ya yi ƙoƙari sosai a bisa ga irin salon da ya zo da shi na hip hop ɗin. Gaskiya ya yi ƙoƙari, ya burge ni sosai daga farkon kiɗar har zuwa ƙarshe ya hau kiɗan, ba inda ya ɗan samu tangarɗa a cikin wannan ɗin. Sannan kuwa zan iya cewa kuma na biyu kuma sai ya to mana da irin matsalolin da kowa ke fuskanta, daga su shugabannin ma har talakoki ma, har talaka ma gaba ɗaya. To matsalolin kuma har ya zo yake cewa ma ya kamata gaskiya fa wato talaka, su masu, alal misali masu mulkin talakawan, wato su dinga jin kan wato su talakawan, domin gaskiya ya kamata su dinga musu adalci a duk abin da za su yi. Ba wai alal misali su suna nan suna more rayuwar, suna jin daɗin more rayuwarsu a can, su kuma talakoki a talakawa an ba su, su kuma suna ta fama da na yau da gobe ba. To bai kamata su dinga haka ba, wato su dinga nuna adalci a cikin mulkin da suke yi. To kaga wannan kira ne mai kyau sosai. Sannan kuwa ya zo kuma yana magana cewa to wannan 'yancin da ake magana, an samu ma 'yancin ma tukunna, duba da ganin cewa ga matsalolin da ake ta samu. Sannan kuma sai ya ƙara waiwayawa inda ya ɗan kawo gudunmuwar waɗanda suka nemi wa ƙasar 'yanci, alal misali Tafawa Balewa. To kaga shi dama Tafawa Balewa yana cikin ɗaya daga manyan mutanen da tabbas suka Suka kawo kwato mana 'yanci daga hannun wato Turawan gabaki ɗaya.
Suka kawo.
To zan iya cewa a taƙaice dai gaskiya kan yayi ƙoƙari da irin wannan ƙoƙarin da yayi, yanda ya hau kiɗar da irin lyrics ɗinsa, wato maganganunsa da lafazinsa da ya kawo a cikin waƙar, kuma ya zauna a tafarkin wato Naija at 60 ɗin, gaskiya ya yi matuƙar ƙoƙari sosai.
Kuma cikin maganganunsa ya kara nuna mun okay da ya ce ma muna da 'yancin kwato.
Muna da 'yancin ma?
An kwato 'yancin da aka kawo shi, aka ana wayansu 'yanci.
Amma har yanzu ba anya. Gaskiya kam.
Aka hana talakawa 'yanci.
'Yanci. Kamar a ce rijiya ya ba da ruwa amma guga kuma ya hana. So shine irin maganar da lafazin da ya zo da shi kenan dai.
Yanzu za mu je ga wato abokin karawanmu na gaba bayan mun dawo daga wannan ɗan mitsitsin wato hutun. Insha Allah, kar ku motsa kuma kar ku manta kuna kallon shirin Microphone Champion zango ɗaya, shirin da Haske 247 ke kawo muku tare da haɗin gwiwar Hijira TV, Cry Music da manhajar sauti da kuma zumunci.
Sannu da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzu nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar magana. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Da cewa ɗaya yanzu ba zan
Yo, Naija 60 together, still we are feeling sober. Yo, Naija 60 together, we are chilling together. Sa di so, yeah. Ana ta kashe mu babu dalili, abin da za mu ci ma ya gagare mu. Ana ta sace mu, mu da yaran mu, wai sai mun biya kuɗi za a sake mu. In mun biya kuɗi sai a sake mu, in ba mu biya ba kuma a kashe mu. Haba. Mu da garinmu amma ana burin wai sai an kore mu. Haba. Mu da garinmu amma ana burin wai sai an kashe mu. Malam, ina gaya maka ka ji ni, zaman lafiya ai ba mu da shi ne. Idanunmu na zubar hawaye ne. Kun kasa ku zo ku ɗau Mataki ne, an tara AC da fankoki, 'yan ta'adda na karya dokoki. Wai yaushe za mu ga tankoki? Ma'ana magana ta da sojoji. A bada doka da oda, na ja mu zauna lafiya together. Shine 60 together, ta yadda za mu yi chilling together. Yeah, wannan shine dabara, in an gano matsala sai a gyara. 60 together, Naija 60 together. Wannan shine a yafe.
To, Sadi So gaskiya na so salon da ya shigo da shi, amma farko da ya fara wakan ne ya ɗan je off key kaɗan da ya sa na ce, "Hmm?" You understand? To, amma da ya dawo kuma sai kuma ya riƙe beat ɗin, ya rungume beat ɗin, ya diddiro da abubuwan da zai diddiro da shi. So gaskiya salonsa ya burge ni.
To, a gaskiya zan iya cewa daga farko ni ma kan cewa ne bara dai in natsu tukunna in ji ma me zai zo da shi tukunna, domin akwai waɗanda za a ga cewa daga farkon waƙa, salon waƙoƙinsu, za a ga cewa ba sa samun confidence tukunna, sai sun zo gaba ɗaya sun tsoma kansu sosai a cikin waƙar, sai su fito da best ɗinsu. To, zan iya cewa a gaskiya da shi kuma abin da ya burge ni da shi, zan iya cewa yanda ya zo da salon waƙar tukunna, ya fara fitowa da matsalolin da zan iya cewa ƙasar take fama da shi tukunna daga farko, wato bisa ga irin matsalolin garkuwar da mutane da ake ta yi, da kuma al misali kuma faɗace-faɗacen da ake samu a wasu yankunan Najeriya. To, da ya gama fitowa da waɗannan matsalolin gabaki ɗaya, sai ya dawo sai yake cewa me yasa ba zai gan alal misali tankoki ba, wato yana nufin cewa fa a kawo wato sojoji domin su kawo a yaƙe waɗannan 'yan ta'addancin da kuma makamancin hakan gaba ɗaya. To kaga da ya fara kawowa irin matsalolin ƙasar tukunna, sai ya zo kuma yake cewa to ga me yasa ba za a turo waɗanda za su kawo wato zaman lafiya a waɗannan yankin ba, saboda daga nan gaba ya kamata a siyo fankoki domin a ɗan sha iska kenan. Kaga iskan yancin ma tukunna kenan. To kaga ni storyline ɗin nake ɗan bi ne tukunna yanda zan ji da kafiyoyin da yake ta jejjero su tukunna, har yanzu yake cewa fa shi fa a gaskiya fa da za a bar shi fa zaman lafiya ya fi komai, domin a samu walwala duk inda za a je a dinga samun wato nishaɗi da kuma makamancin haka. To gaskiya ni wannan salon da ya to da shi tukunna ma gaskiya ya matuƙa burge ni sosai. Ya faɗi matsalolin har kuma ya zo ga gacin da ma ya kamata ma a samu zaman lafiyan gaba ɗaya, kuma a shaƙi iskar 'yancin da ake so a samu ɗin. To gaskiya kan ya matuƙa burge ni da irin wannan salon da yanda ya biyo da waƙar har ya zo kuma ya dira ga baki ɗaya, har kuma yake ta emphasizing akan shi Naija fa 60 together fa, zaman lafiya fa shine komai. Daga ƙarshe a hakan zan iya cewa ya dire ga baki ɗaya. To zan iya cewa gaskiya kan ya burge ni da wannan salon da ya zo da shi, wato Sadi So kenan.
Hold on, yeah. Star Prince with the sing song. Man got to hustle, hustle. Man got to hustle, 'cause we got troubles. Man got to struggle, struggle. Man got to humble, we facing troubles. High population, low education. We facing corruption, low medication. If you check am, brother, e go better make we dey together. If you check am, sister, e go better make we stay together. Make we celebrate Naija for 60 years. 60 years. Make we celebrate, oh, Naija for 60 years. Oh. Wataran sai labari, yeah. Rayuwar mu ta yo tsari, yeah. God bless Nigeria. Make we stay together.
Wow. Mun samu wani sabon Salo tun da muka fara wannan shirin.
salo. Kwarai da gaske kuwa.
Wannan salon ya bambanta.
Gaskiya kam.
A yanzu dai 60
years together. Allah ko.
Amma wannan ya shigo ya burge ni.
Gaskiya kam.
Shi ba rap ya ba, waƙa yayi. Afro Yayi, ka gane?
Afro pop kenan.
Kuma da turancin da Hausan da yayi duk a smooth ya shige su. Ka gane? So abin da muke faɗa kenan, in za ka amfani da yare ka tabbatar ka yi amfani da shi a tsari yadda ba za ka ci Ba ka ɓata tsallenka, Rawanka da tsalle ba gaskiya.
rawanka da tsalle ba. Gaskiya kam.
So gaskiya yadda ya shigo da salon abu ne na burgewa, kuma gaskiya ya burge ni.
Wallahi. To zan iya cewa gaskiya tun da muke ta wannan Microphone Champion da muke ta tantance muta artist da dama, zan iya cewa gaskiya kam zan iya cewa wannan shine kusan mutum na biyu wanda ya dan fito da wani abu daban ta ɓangaren afro pop. Akwai ɗaya wanda dama ya yi R&B pop ɗin can, so sannan kuma shi wannan sai ya zo da afro pop ɗin, wato kusan zan iya cewa salon waƙa wacce take yayi kenan a Najeriya yanzu. Kuma zan iya cewa ba artist ne kowanne ne ma zai iya ma irin wannan salon ba. Ya hau kiɗan sosai, ya bi timing ɗin kiɗar, beats ɗin da kuma key ɗin ma da ake so ya waƙa na kai, gaskiya ya hau duk waɗannan salon sosai. Sannan kuma irin saƙon da ya to da shi yana nuna cewa fa duba da yanayin da ƙasar take ciki, ya kamata a dinga a ci gaba da hustling. Kuma yawanci za ka cewa in ana magana hustling, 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 zan iya cewa wato kusan yare ne na duk wani ɗan Najeriya. Duk wanda ka taɓa dama za ga kowa iyaye kowa hustling ake, matasa ma ana hustling. Kowa ko ɗalibi ma da yake zuwa makaranta shi ma ya san me ake cewa da hustling ɗin, wato ka tashi ka nemi na kanka. To ma'anar su kenan. Kuma gaskiya kan zan iya cewa yanda ya zo da salon waƙar ya matuƙar burge ni sosai, kuma saƙon da ke ciki har yake maganan cewa fa ya kamata fa a zo wato a zauna tare, wato a rungumi juna, a zauna lafiya. To irin wannan salon da ya zo kuma yadda ya ta gauraya harsunan na harshen Turancin da kuma ta Hausan gaba ɗaya duk sun zauna gabaki ɗaya. Saƙon da yake so ya isa, na tabbatar da cewa masu kallo ma su ma sun fahimci abin da yake magana a ciki. To gaskiya zan iya cewa wannan salon da ya zo da shi gaskiya ya matuƙar burge ni gabaki ɗaya. Yawwa, ya zo da abu ne daban.
Bai faɗa abubuwa da yawa ba.
Da yawa ba.
Amma ɗan kaɗan da ya
ɗan kaɗan da ya faɗa gaskiya na gamsu sosai ma kuwa.
To, kun ji wato sharhin alƙalai inda muka ji sharhinsa a kan Sadi So da kuma abokin karawarsa Star Prince.
Domin sauraron waƙoƙi ko shirye-shirye, ku saukar da manhajan Sauti a kan Google Play. Ko kuma sauti.haske247.com. Sunana Magdalene Adamu.
Bai san ya zai da rayuwarsa ba. Bai san ya zai fahimtar da iyayensa larurarsa da damuwarsa.
Sauti nake saurara a koyaushe.
Mata na yi kira gunka, musamman 'yan arewa, kar da miyar da abar mu a baya.
To, kun ji, yanzu dai sai ku ƙara gyara zamanku don saboda abin da ya faru satin da ya wuce wato zai ƙara maimaita kansa. In za ku iya tunowa a cikin shirin da ya gabata, Sulu Supa mun saka muku baitinsa, amma dai aka ce abokin karawarsa wato an tsige shi. Yanzu kuma za mu tafi ga Mr. Remedy, inda shi ma bisa tsautsayi ne, kaddara ce. To kun san ni dai ɗan aike ne, ɗan aike kuma sai dai ya kawo saƙo, amma dai tambaya sai wanda ya turo shi. To wanda suka turo ni za mu je gare su bayan mun saurari wato shi Mr. Remedy in an ya so bayan sun gama sharhin nasu sun ba mu bayani, za mu ji bayani ba mu ji ba, ni dai aiki na na yi. Bara mu je ga Mr. Remedy.
Remedy boy. One Nigeria, da mu kasance uwa ɗaya, uba ɗaya ɗan Najeriya. Daga bayan rai da zuciya, ga juna muke nuna wariya. Bayan tare muka samu 'yanci, peace and unity ba bambanci. Yau mutane kowa ha'inci, ɓangare na mulki ba adalci. Na mu zauna babu wariya, mu zauna da junan mu lafiya. Jagora ya zama adali ɗaya a
Zai ba mu kariya in mun rage farashi a kasuwa, muka ɗau talakawan mu 'yan uwa, muka ɗau kai babu rabuwa, to za mu zan tsintsiya ɗaya. Najeriya gidanmu ne uwar.
Bisa salo, ai Mr. Remedy sa'a guda ɗaya da ya ci shine shi kaɗai ne ba abokin kara.
Karawa shi.
Amma gaskiya duk da ma ba wanda yake kara da shi ma, ni ba zan ba shi 30 30.
Lallai kam.
Ba zan ba shi 30, ya kula da ni saboda opportunity, ka samu ka shigo, yes, na ji ka yi ba inda zan yi da kai, ka gane? Amma kawai duk da ma baka ce ma mu faɗi makin ba, ni maki 10 na bashi, 20 ɗin na zubar da shi.
To,
Serious, ya kawai ya za ka zo kawai ka dinga Ka dinga off key akan kari akan kari.
likitan salo. To, a gaskiya ni zan iya cewa Mr.
Kuma sunansa Mr. Remedy fa.
Remedy. Na ɗauka ya zo da Remedy ɗin ne, amma ka san muna da Dr. Pio, shi ne kuma likitan Remedy ɗin ba ga baki ɗaya. So me ya faru kuma Dr. Pio?
A ni fa wannan kasan ɓangare na ba ɓangare na ba ne ba. Tun ɗazu na so in ce maganganu, amma ban ce komai ba.
Gaskiya kawai.
To yanzu ma baki na gum zan yi. Yadda na faɗa masu kallo, ni dan
Kai dan aike ne, babu ruwanka.
Ok, ka san akwai police, akwai ɗan sanda. To shi ɗan sanda ne.
Eh, gaskiya.
Abokin kowa.
Ba ruwa na.
To shi ba ka yi magana ba.
Wayo Allah na. To, a gaskiya ka zan iya cewa zan ɗage sharhi kaɗan ba ka ba shi baki. Ni kan gaskiya ko ba kullici sai ƙorafi.
Hawa Mr. Remedy.
To, a gaskiya a mazauninka na artist ya kamata a ce ko da yaushe kana cikin shiri, domin baka san inda zaka samu kanka ba. Yawwa, to a gaskiya zan iya cewa duk da dai ya zo da ɗan littafinsa da ɗan rubuce-rubucensa kuma yake ƙoƙarin ya yi waƙa a kai, to ya kamata ya san cewa waƙa ba nashi ba ne ba gaskiya. Da sai ya haƙura da waƙar gaba ɗaya, ya so idan wani irin salo ne daban sai ya dubi salon da ya dace da shi.
Ko ya duba yadda abokin karawansa ya haƙura.
Karawansa ya yauwa, ko kuma makamancin haka.
Shi ma zai haƙura.
Yauwa, amma ya yi ƙoƙari bisa ga damar da ya samu ya shiga cikin wannan Microphone Champion ɗin, gaskiya kan tabbas.
Bai nuna tsoro ba.
Bai nuna tsoro ba gaskiya.
Ai saboda tsoron da bai nuna ba shi na ba shi maki 10.
A ba shi 30 ɗin ba.
To ai ban da zai da shi. Already ya aye.
To ni gaskiya kan go tun da ne ba shi da abokin karawa a wannan zangon, ni na ba shi 30 ɗin. Tun da ya yi namijin ƙoƙari, ya gane ai. Yawa, ni na ba shi 30 ɗin bai kawai. Yawa, tun da bai tsorata, kaga ya yi na maza, saboda haka na ba shi ne 30.
To mun gode, mun gode alƙalanmu. Kun ji dai yadda wato sharhinsu ya kasance akan wato Mr. Remedy da kuma Mr. Remedy. Shi ya buga kuma ya kara da kansa da kansa. Wato dalilin na faɗa haka, kun ji kalaman Mr. Damage. Shi ne ya kara ya kuma zama abokin karawarsa. Amma dai kun san Bahaushe yana cewa magana cikin magana. An kun fahimce ni, kun fahimce ni. Yanzu kuma wato na san mutane da yawa za su fara cewa wato bisa lissafi ai ko da mun shigo da mutum guda ɗaya, mutane biyu ne aka wato tsige su, ko in ce suka tsige kansu, tunda mu ba ma tsige kowa, su suka tsige kansu da kansu. Amma dai ni yadda na faɗa muku wato mai gabatar da shirin Microphone Champion ne, zan ƙara komawa ga alƙalai in ji wato yaya za a yi a maye gurbin wannan mutum ɗayan wanda har yanzu babu shi.
Ai a to kai lissafi ne ƙwace ma, ai akwai shi. Saboda yanzu mutum biyu a cikin mutane 26 sun samu sun tsallake rijiya da baya. You understand? Saboda kar kenan.
Eh, gaskiya kam.
Tunda ba abokin karawa.
Ba abokin karawa,
Da kuma mun samu mutum ɗaya daga waje, Prince K kenan.
Prince A.
Eh, Prince A kenan. Muna da Prince K a cikin
Eh, akwai garawa, eh, wannan Prince A ne. Eh, Prince A ne.
Sabo shi kuma.
Prince A.
Ya shigo. To kenan sauran mutane 11.
So in ka duba lissafin a cikin sauran mutanen da suka buga nan da buga can, a cikinsu ne za mu samu mutane 11 nan, zai zama mutane 14 kenan.
Ga 13, ga kuma guda ɗaya, ya zama 14.
14 kenan.
To yanzu daga nan yanzu ba mu zo wato end of the road ba, wato ƙarshen Zan iya cewa.
Ƙarshen titin. Na'am.
Eh, da akwai kwana.
Akwai kwana.
Za mu sha.
Gaskiya akwai wani shatale-tale.
Amma dai kafin sha kwana, wato ya abin zai kasance?
To ai da muka yi can baya mun an babba da maki, kuma a kawai faɗa ne kawai ba yi ba, saboda mun ce mu ajiye shi a wasan ƙarshe. To sai su gyara da mara za su fara ganin mako.
Makin?
Eh.
To su masu kallo kenan, sai dai su biyo mu a sati mai zuwa.
Kowa da Muna dawowa za su fara ganin maki.
Za su fara ganin maki ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya. To kun ji, kuma kan ku manta kuna kallon shirin Microphone Champion zango na ɗaya tare da Mr. Dimech da kuma Ricky Ultra alƙalanmu, da ni kuma ɗan uwanku Saifullah Ibrahim wanda aka fi sani da Dr. Pure. Shirin da Haske 247 ke ɗaukin nauyin kawo muku tare da haɗin gwiwar Hijira TV, Cry Music da manhajar Sauti da kuma Zumunci. Kar ku motsa, insha Allah an muka dawo za mu yanke hukunci. Dama na ce daga farkon shirin aski ya zo gaban goshi. Ina tausayin mai sanko, sai mun dawo.
Kai ma kai musu 2-0.
To kun ji, da fatan wato ba mu ɓata wa kowa ba, da fatan kuma mun faranta wa kowa. Amma dai wannan maganar ba tawa ba ce ba. Alƙalai.
To mun dai iyakar ƙoƙarinmu bisa abubuwan da muka ji, wanda kuma ya ji kaman ba mai daidai ba, yi sorry saboda babu tribunal. Babu tribunal da za a ce wai ba, kuma sai ka duba abokin karanka, sai ka duba abubuwan da muka ce a kanka da shi da gaske ne. So ina so kowa yake kallon wannan shirin kada ya kalle shi as competition, ya kalle shi as makaranta. Shi zai ya koya wani abu. You understand? At least da komi da komi dai, duk abubuwan da ya dai koya wani abu. Next time in ya ji competition ya san irin shirin da zai zo da shi, irin damara da zai ɗauko da sauransu. Ka gane? Zai ɗauki wannan a matsayin jan kunne gare shi kuma da basira da ya kakkara da sauransu. So a ganina ba faɗuwa ba ne. Saboda in ba ka yi wannan ba, ba ka gane ba. Kuma Eh, gwaji ne kuma.
Gwaji ne kenan.
Kuma abokananka ne ko me kai za su ce ma gaskiya ne bayan an san karya ne. Ka gane? Ko ka kawo musu shawara amma a yi ma shawara kan abu za su ce ya yi daidai bayan su ma ransu sun san bai daidai ba. Ka gane? Amma mu dole mu yi aikin mu kuma mu fitar da abubuwan da ya kamata domin shirin nan ya yi gaba. Na gode.
Yauwa. To zan iya cewa ni kuma daga ƙarshe gaskiya zama a kujeran nan da kuke gani a mazaunin alƙalai gaskiya ba ƙaramin abu ba ne ba, domin abu ne wanda a koda yaushe dole mutum ya dinga nuna adalci a cikin aikinsa da yake aiwatarwa domin ya ga cewa bai sa son zuci a cikin lamarin ba. Kuma a gaskiya mu iya bakin ƙoƙarin mu muke domin mu ga cewa abin da artist ya zo da shi, shi mawaƙin, to shi muke dubawa a wannan lokacin kuma a wannan yanayin. Kuma daɗin abin kuma shine akwai dokoki wanda aka bi da aka jera, wanda mu ma karan kanmu ma a mazaunin alƙalai dole mu zauna mu bi waɗannan sharuɗan da aka ajiye aka kafa domin a ga cewa fa tabbas duk abin da za mu yi ya zamto cewa mun yi shi cikin adalci ne da kuma wanda za mu faranta wa kowa rai. A koda yaushe dai kan muna wa kowa fatan alkhairi, ganin cewa mu da za a bar mu ne ma gabaki ɗaya duk artist ɗin gaba ɗaya ma za mu ce kowa ya ci, amma dole ne kuma a zaɓi kuma a tantance waɗanda ya dace domin su wato su kara a zango na gaba. To kaga bayan da za a yi tafiya da kowa ga baki ɗaya, amma ga waɗanda ba su samu daman ƙetara wannan zango ba zuwa wani zangon nan gaba, to muna musu fatan alkhairi cewa nan gaba insha Allah, tunda mu bisa ga yanda muke alƙalai a wannan shirin, muna so ma mu ga cewa shirin ya kai ga wani gaci nan gaba ba.
In son samu ne, in aka samu waɗanda su tallafa shirin da komai gabaki ɗaya, so muke ma nan da shekara 10 zuwa 20 ma a ci gaba da yinsa, domin shiri ne wanda yake tallafawa mawaƙa ƙwarai da gaske. Akwai gudunmuwar da su waɗannan artist ɗin hangen nesa ma sosai.
Kuma muna hangen nesan ma wai Yanda ma ɗan wakan Najeriya, arewacin Najeriya zai iya kara da da zai kara da mawakan na Najeriya na kudu, ko Ghana, Senegal, ko Niger, ko Libya da sauransu.
zai bunƙasa ya hubbasa na Turai ɗin ba. Na kudu ko Ghana ko wasu ƙasashen. Haka ne kuwa. Da sauransu.
Yadda za mu buɗe wannan shirin.
Kwarai da gaske. Shirin sosai.
Wannan farko ne dai.
A farko ne kam, amma mu muna da burin ganin cewa tabbas shirin nan zai kai ga wani munzalin da tabbas kowa za a yi alfahari da wannan shirin. To daga ƙarshe dai zan iya cewa baran haɗa ku da shi mai gabatar da shirin gaba ɗaya.
A'a, ni ma na tanadi nawa sharhin fa.
A to shi kenan, bismillah to.
A'a, sharhi akan mawaƙa dai ma da shi akwai, ni ma da akwai nawa sharhin.
Eh. To.
Kuma sharhin ba zai wuce wato yadda alƙalai suka faɗa, wato gabaki ɗaya contestants ɗinmu na Microphone Champions wato winners ne. Winners ta fuskoki daban-daban. Musamman ma ku da kuke gida yanzu, mun gabatar muku da mawaƙan da da ba ku taɓa jin labarinsu ba, ku san su ba, kuma yanzu kun san su. Kuma wato a madadinsu ina wato baran wato taimakon ku, ku bibiye su. Wannan kuma abu ne mai sauƙi, musamman ma wato wanda suke da wayoyin Android, za ku iya zuwa wato Google Play Store ku wato searching ɗin Sauti. Kuna searching Sauti, ku saukar da manhajar Sauti, ku wato searching a cikin manhajar, ku yi searching Microphone Champion, za ku ga playlist na wa'annan mawaƙan. Daga kan waƙarsu za ku iya tafiya profile ɗinsu, ku yi following ɗinsu, ku ba su support. Kuma za ku iya buɗe naku profile ɗin ma akan Sauti, inda za ku iya ma magana da su don saboda ku exchanging
Kai tsaye.
Kai tsaye.
ɗin pro wannan wato Instagram handles, Facebook ne, har nambobi ma na WhatsApp. Mu dai buƙatar mu mun ƙirƙiro hanyar da wato za mu haɗa zumunci tsakanin ku da kuke gida da kuma wa'annan matasan. Wanda ma yake so wato ya yi collaboration da wa'annan matasan ko ma ya ma taimaka wa matasan, yadda na faɗa kai tsaye, ba sai kun biyo ta mu ba.
Za ka yi magana da su kai tsaye.
Ku saukar da manhajar Sauti da take Google Play Store, insha Allahu za ku ji su kuma da mawaƙa da dama, ku ba su support. Saboda yadda na faɗa, roƙo na zo da shi da ɗan barana ba ƙoƙo, amma eh, babu ƙoƙo, eh, babu ƙoƙo, eh, to da ƙoƙo na bayan na zo da ɗan ƙoƙo na a taimaka wa matasan nan saboda wato suna buƙatar taimako kuma suna buƙatar encouragement ɗinku.
Da ɗan ƙoƙo, da ƙoƙo ga ƙoƙon a kanka. Yawwa, ko kai fa ai shi ne ai.
Mu dai ba abin da za mu ce muku sai dai Allah bar zumunci. Mun gode, godiyanmu ba ta misaltu ba, kuma muna fatan yanzu kuka fara kallon Microphone Champion, saboda ba a nan aka tsaya ba, da akwai round na gaba. Kuma na tabbatar muku za wato abubuwan al'amuran fa za su ɗau zafi. Ricky Ultra yanzu ma wato fa za a fara kwafsawa.
Sai mun tara kawai dai a nan gaba.
Eh, so kar ku manta wato ni dai suna na Saifullah Ibrahim, wanda aka fi sani da Dr. Pure.
Kafin dai ka rufe labulen, muna so a Hijira TV godiya na musamman, especially Doctor. You know, ya ba da taimako Tauri.
Abdulrazak Tori.
Ya ba da taimako 100% akan wannan tafiya.
Sosai ma kuwa.
Shi ne ya duba ya ce a'a, wayannan matasan bai kamata a ce wai ba a ganin su a duniya ba, ba you know, ya tabbatar iyakar kokarinsa da ya ce to shi ma matasan nan dai a fara motsa jam'iyya da su, shi ya ɗauki nauyin da ake haskawa a Hijira TV.
Gaskiya kam. Duniya ba. TV gaskiya kam.
Kuma ka gani mutum ɗaya kenan. In mun kara samun wani da ya kara ɗaukar nauyi wani ɓannin ko ya kara buɗe wani gidan TV, shi ma wani taimako ne.
Eh, gaskiya kam.
Ko, ko amma saya ma a mawakan ma motoci da sauransu suna buƙata.
Haka ne kuwa. Motoci gaskiya kam wallahi.
You know, kuma muna siya mawakan ma, kar ku manta ma alƙalan ma a kafa suke tafiya.
Sai don ko abin da za mu
Ka gane?
Gaskiya sai don ko
Yauwa.
Kuma ba wai fa yanzu aka gama ba fa, da akwai ma zango na biyu fa a
abin da za mu iya cewa Dakta godiya muke sosai. Na biyu insha Allah.
Eh, akwai zango na biyu a tafe.
tafe. Yanzu wannan ma zango na farko ne fa.
Ka san saboda wanda za su tafi ne kamar muna yi musu,
Ba dai ban gajiya ake musu dai ba, amma
eh, ba ban
Ana
dai
gajiya ba amma ana
tare,
ana tare, ana tare.
tare. Eh.
ana tare.
Eh.
Ka san ba daɗi ne. Ka san kawai ba da shi za a kara nan gaba ba,
Eh. Nan gaba ba.
Gaba ba sosai ma kuwa.
sai yasa ake ɗan jin emotion, emotion,
Amma
Ana ɗan
emotion.
dai kuma wato kuma mawaƙan, yadda wato alƙalan suka faɗa muku, Wato wannan dama ce ku je ku ƙara ɗaura ɗamara saboda an zango na biyu ya dawo, ku dawo da ƙarfinku da zafinku kuma da professionalism.
Su zage dantsan su.
Mai professionalism da Hausa?
Ƙwarewa.
Ƙwarewa.
Ƙwarewa sosai ma kuwa. To, ni dai ba abin da zan ce sai dai godiya. Kusan ni godiya ta cikin sararin samaniya take.
Sirrin samaniya.
To, sai mun ƙara haɗuwa sati mai zuwa insha Allah, inda za mu tsinduma round 3 insha Allah. Kafin sannan ku kula da kanku, kuma da fatan Allah zai kula da ku. Mun gode. Bisalam.